Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abulle Annoba. Wata marubuta Miss Fulawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Allah ya bata lafiya, cewar Mom tana jinjina zancen. Amin Mom. Ki tambaye ta sunan garin nasu, cewar Sadiq. Zainab, cewar Mom cikin ɗaga murya. Gani na, cewar Abla tana fitowa a guje. Zama dai kusa da Mom ta ce gani na zo, yauwa Zainab sunan garin naku zaki sanar da mu. Shiru dai sannan ta ce Mom, kin dai yi alƙawarin zaki kuma kin dai yi alƙawari tare za mu dawo ko? Gyaɗa kai Mom ta ce tabbas. Shiru Abla dai ta ce zakara muke ƙarƙashin Ungwaggo Local Government. Zakara, cewar Sadiq. Ka san wajen ne? Mom ta tambaya. A'a, amma dai da kwatance ma je. Ke ai za ki gane gidanku in mun isa ƙauyen ko? Yana kallon Abulle. Taɓe baki dai ta ce ai kaf garinmu babu wanda za ka tambaya Abulle bai sani ba wallahi. Ai wallahi an fi girmama ni akan mai garin. Mai garin nan birni ne kawai ake min abin da aka ga dama. Na rasa dalili. Can kuwa mutum ya min wallahi uwarsa nake ci. Macizai da kunamu su susuta min ɗan iska. Amma a nan ko ne niyya baya aiki. Ta ƙare tana kyaɓa baki. Mom dariya ta saki jin sakarcin da Abula ta faɗi, yayin da Sadiq ya zuba mata ido don ya gaskata dukkan zancenta duk da cikin sakarci take bayanin. Sadiq waya ya ɗauka ya kira Malam ya sanar da shi, nan Malam ya ce gobe za su yi sammako su ɗau hanya. Misalin 8:30 dukkaninsu sun hallara za su tafi garin su Abulle. Mom da Abulle suna gidan baya yayin da Sadiq ke driving zuwa gidan Malam. Ko da suka ƙarasa a ƙofa suka gan shi yana jiran su, gidan gaba ya shiga suka ɗauki hanya sun yi tafiya mai ɗan nisa kafin suka ƙarasa cikin ƙauyen. Daidai bakin wani rami Sadiq ya fakin domin ba zai iya wucewa da mota ba. Abulle ganin su cikin garin nan ta fara ɗaga kai. Gaba ɗaya ta gaba gaba tai suna bin ta a baya sun kawo daidai dandazon matasa da ke bakin masallaci. Wasu na sai da mangwaro, wasu da ke abubuwa dai da dama na baro. Suna ganin Abula suka fara binta suna gaisuwa gami da barka da zuwa. Amma kowa zuciyarsa babu daɗi domin ba ƙaramin kwanciyar hankali suka samu ba a 'yan kwanakin da bata nan. Abulla haka ta dinga hura hanci tana ƙin amsawa. Mom ce ta ce Zainab jira ni. Abulla tsayawa ta yi har mom ta taddo ta. Zainab, ya na ga manya na gaida ki gami da miki sannu da zuwa. Ba kya amsawa. Cikin mamaki. Rabu da su munafukai ne babu mai son dawowa ta. Ta faɗa. Daidai nan wata tinkiya ta taho a guje, mai ita na biye ta bangaje Abulle. Abulle ta faɗi ƙasa sannan ta zabga ihu tana faɗin jar uba. Daga zuwa na har za a kassara ni. Mai tinkiya ko da ya ɗaga kai ya kalli Abulle sai ya zube a ƙasa yana faɗin don girman Allah Abulle ki haƙuri. Wallahi bata kula ke bace da ba za ta tunkaro ki ba. Abulle ta baki ta kyaɓa baki sannan ta ce kwaran ƙwasa sai na ladabtar da tinkiyar nan ke zo don uwarki. Cewar Abulle tana kallon tinkiyar da ta tsaya cin ciyawa. Abulle na rufe baki tinkiya ta taho ta tsaya. Mom da ta cika da mamaki tsoro al'ajabi ta dubi mutumin nan babba da ke ta kuka yana durƙushe gaban Abulle. Ta ce Zainab rabu da su mu wuce kin ji ko? Abulle turo baki ta sannan ta ce haka nan su ci ɓagas bar su dai na ce Mom ta faɗa. Malam ya duba Abulle ya ce hanzarta don Allah mu kai gidan naku. Haka Abulle ba don taso ba ta yi gaba. Cikin gari kuwa a ƙanƙanin lokaci dawowar Abulle da 'yan birni ta karaɗe garin nan kowa ya shiga tashin hankali haɗi da wanko ƙafa zuwa sannu da zuwa. Mai gari ko da ya ji zancen dawowarta bai san lokacin da ya tuma a ƙasa ba ya haɗa uban tagumi. Ƙwalla ta fara tsiyayo masa. Ko da suka ƙarasa ƙofar gida tsaye suka tarar da Hansatu da Isuhulle bakin ƙofa. Hansatu na ta washe baki yayin da Isuhulle ya murtuke fuska kamar an aiko masa saƙon mutuwa. Da gudu Abula ta faɗa jikin Hansatu tana faɗin Hansatu, wallahi na yi kewarki. Haka suka shiga cikin gidan, Hansatu ta shimfiɗa musu babbar tabarma. Suka zazzauna sannan Isuhulle ya je kawo musu ruwan leda. Gaisawa Mom da Hansatu suka yi cikin mutuntawa. Mom ta duba Abula ta ce Zainab ɗan ba mu waje. Turo baki Abula ta sannan ta miƙe, Malam ne ya ma Hansatu bayanin abin da ya kawo su. Hansatu, Kuka ta fashe da shi daidai nan Isulle ya dawo, shi ma sanar da shi aka yi sosai kuma ya girgiza. Hansatu cikin kuka ta ce, wallahi mun cuci kanmu. Gajen haƙuri shi ya jawo mana wannan bala'in. Tabbas mun ga ishara, Allah ba a masa wayo don ko yadda wannan ɗiya ta zame wa kowa bala'i cikin garin nan ya yi yawa. Kowa ya buɗi baki tir yake cewa babu bakin da ke faɗin ƙwarai game da ita. Ga uban baƙin jini da muka yi cikin mutane, mu mahaifanta dan dalilinmu ne ta zo duniya. Cewar Hansatu tana share ƙwalla. Mom cikin tausayawa ta ce, ko zan san labarinku daga farko? Gyaɗa kai Hansatu ta ce, i. Asalin labari. Isulle da Hansatu sun yi auren soyayya ne na saurayi da budurwa. Rayuwarsu suke cikin so da ƙauna, tattali da girmama juna. Abin da ya fara ɗaga musu hankali shine yadda suka share shekaru 3 ko ɓacin wata Hansatu bata taɓa yi ba. Tun abin bai wani damun su ba har ta kai ga sun fara damuwa sosai. Abin da ya fara ɗaga musu hankali shine yadda dangin Isulle suka fara hura wuta akan sai dai ya ƙara aure. Haka suka yi ta kai kukansu ga Allah amma har suka ƙara shekaru 2 babu bayani. Suna shekara ta 7 fa da aure, Maman Isulle ta samo masa wata bazawara mai ɗa biyu, hakan ba ƙaramin ɗaga hankalin Hansatu ya ba dalilin nan Isulle ya ƙaga wa ransa damuwa shi ma. Kwatsam suna zaman majalisa sai wani abokin hirarsa yake ba da labarin wani malami da ya masa aiki wanda ya ba su matuƙar mamaki. Dan cikin kwana guda jal burinsa da buƙatarsa ta biya. Sosai zuwa wajen malamin nan ya ɗarsu a zuciyar Isulle. Ko da ya ƙarasa gida bai yi ƙaurin baki ba ya sanar da Hansatu. Sun jima suna tattaunawa akan zancen kafin nan suka yanke hukuncin amincewa da zuwa. Washe gari da sassafe suka garzaya wajen wannan mutumin inda ya yi musu jagora gun malamin nan. Bayan sun je suka zayyana masa damuwarsa don ya karɓi kuɗin da za a yi yanka har 50,000. Ya ba su laya ya ce su binne a tsakiyar ɗakin da suke kwana da magungunan da za su yi amfani da su. Ko da suka koma gida hakan suka aikata. Bayan sati guda kuwa sai ga alamomin ciki sun bayyana jikin Hansatu. Hakan ya sanya su da dangi tsananin farin ciki. Hakan suka yi ta reno da ririta abin da ke cikin. Watan Hansatu 7 da kwanaki da zuwa gun boka ta haife ɗiyarta. Murna a wajensu ba a magana. Ranar suna yarinya ta ci sunan babar Isulle Zainabu, don haka ake kiranta da Abulle. Abin da ya fara tada musu hankali shine saurin fushinta ga ƙarfin bala'i. Dan ta haɗu da yaro, duk girmansa, ɓaras za ta ɓalla shi. Manya kuwa in sun baƙanta mata, in ta nuni da abu, sai abin nan ya cutar da mutum. Haka dai suka yi ta haƙuri wai tunaninsu idan ta girma abin zai yi sauƙi amma sai ya ci gaba. Sosai Mom, Malam da Sadiq suka girgiza da jin zancen. Haka suka yi ta jinjina maganar daga bisani Malam ya ce a nuna masa ɗakin. Isulle ya ce an yi tafe sai dai a fasa wajen. Malam ya ce to a fasa ɗin. Isulle ya masa jagora zuwa ɗakin Sadiq ya fara fasawa. A guje Abulle ta sheƙo ɗakin ta fusgi gatarin da ke hannun Sadiq. Ta wurwura shi waje ya kafe jikin garin katanga. Cikin wani yanayi ta ce kada ku sake ku gwada tone abin da ya yi shekaru. Nan ne wajen zamansa har abada. Tana wani ciccijewa. Malam addu'a ya fara karantawa yana haɗawa da ayoyin Allah sannan ya ce Sadiq je ka ɗauko gatarin can ka ci gaba da aikinka. Sadiq a tsorace ya ƙarasa duk yadda ya ƙoƙarin cirowa amma ya kasa dan ya shige ciki sosai. Isulle ne ya ɗauko wata ƙatuwar guduma ya hau dukan wajen. Malam kuma bai tsaya da addu'a ba. Abulle sai ihu da kururuwa take haka nan kuma ɗakin ke ta girgiza har ƙasa na zubowa alamun zai rushe. Hakan ya sa Isulle ƙara ƙaimi wajen fasawar. Ko da ya fasa, shafan da ƙyar yake tone ƙasar wajen kasancewar ta yi masifar tauri, ta yi kuma baƙi ƙirin saboda tsananin mugun asirin da aka binne. Ya jima yana tonawa kafin ya ganta. Malam da bismillah ya ciro ta nan ɗakin ya ɗauki wani uban ƙugi. Abulle barin ɗakin ta yi a guje tsakar gida ta faɗi sai ihu da birgima da gunji take mai tada hankali. Malam bai ce komai ba ya kalli jama'ar wajen ya ce inda mai jin fitsari ya je ya kawo mana. Hansatu ce ta wuce bayi ta yi fitsari cikin kwano ta kawo. Karɓa malam ya sannan ya ajiye layar da ke ta tururin hayaƙi. A tsakiyar rana ya kwarara mata fitsarin da bismillah. Wata ‘yar ƙara-ƙara ta fara fita wani ba a ɗauki mintuna ba hayaƙin ya ɓace ɓat.
Duk ɗif suka daina jin ihun Abulle, ko da suka juya wajenta, wani uban baƙin hayaƙi curi-curi ke fita daga jikinta. In ya sama sai ya baje. Ya jima yana fita kafin nan ɗan motsin da take ma ta daina, jikinta ya laƙwas, idanunta suka rufe. A hargitse Hansatu da ta cika da tsoro ta yi kanta tana tambayar malam mai ya same ta. Malam ya ce alhamdulillah, insha Allahu ta ji sauƙi, kai ta ɗaki ta kwanta yanzu bacci take. Mom da Hansatu suka kama ta suka kai ta ɗaki tsakar gida suka dawo suna ta al'ajabin abin da suka gani da mai da zance. Mom ta sanar da su ƙudurinta na komawa da Abulle, nan suka yi na'am da batun domin ko ba komai Mom ta cancanci duk wata alfarma daga gare su tunda ta ceci ‘yarsu tilo, kuma sun san mutan gari suka san Abulle ta rabu da masu ƙarfi, hukuncin da za su ɗauka sai Allah domin ta matuƙar wahalar da jigata su. Sosai suka yi masu godiya inda Isulle ya dubi Sadiq ya ce yaro in baka da aure ga ta nan na baka in kana so ka aura. Zaro ido Mom ta ce Zainab ai ta yi ƙanƙanta da aure. Hansatu ta riƙe baki ta ce haka ta gaya muku? Ai ko dai ta taɓa aure ma fitowa ta yi fa, wai ta gaji da auren. To kai baka isa ka ce ga ra'ayinka ba ta wahalshe ka, shi yasa muka haƙura ta fito ɗin. Sosai Mom ta ƙara cika da mamaki don dai Abulle ko kaɗan bata yi kama da wadda ta taɓa aure ba. Dan idan mutum ya yi komi yarintarsa yakan rage wani abin. A ɓangaren Sadiq haka nan ya ji bai ji daɗin zancen auren nata ba amma dai ya basar. Isulle ya dube sai ya ce in ka ga ta maka ƙanƙanta a ɗaura, in ya so sai ku je can ka yi ta rainonta har ta zama gamsheshiya. Ka ga hankalinku da namu zai fi kwanciya tunda ko ba komai mun san gidan aure ta nufa. Mom ce ta jinjina abin sannan ta ce bari na tattauna da mahaifinsa. Sosai suka yi magana da mahaifin Sadiq inda ya tambaya wa zai masa wakilci. Ta sanar da shi Malam. Malam na iya yi masa. Amincewa ya domin shi dama mutum ne mai sauƙin kai sosai. Sadiq a ɓangarensa shi dai ba ya ce yana murna ba, haka zalika ba za a ce baƙin ciki yake yi ba. Shi dai kawai gashi nan. Mom sanar da su yadda suka yi da Alhaji ta nan fa iyayen Abula suka dinga murna. Don ko ba komai sun san ɗiyarsu ta yi dacen miji da gidan mutunci. Isuwulla aka yi aika aka sanar da mai gari ya zo za su yi magana. Mai gari hankalinsa ba ƙaramin tashi ya ba da jin batun amma babu yadda ya iya. Haka ya ja tawagarsa zuwa gidansu Abulle. Isuwulla bai sanar da su cewa ta ji sauƙi ba sai dai magana aurenta da za a kuma yi. Mai gari cikin murna ya ce ai kuwa dai ta gama idda tun watan da ya gabata. Allah ya sanya alheri amma na ce birnin za ta koma ko? Cikin bago Isuwulla ya ce i ai ka san Abulle dama matar manya ce. Bata yi kama da kai zaman ƙauye ba wallahi. Gyaɗa kai mai gari ya ce haka ne. Nan mai gari ya sanya aka sanar da mutanen gari ɗaurin auren Abulle nan da awa 2:30 tare da aikawa gidansa a ɗauro abincin 'yan ɗaurin aure. Cikin daɗin rai da tunanin ta tafi kenan ya sanya aka yi ta ɓarar da kuɗi wajen shirye-shiryen aure. Kai ka rantse shi ne ango ko uban amarya. Misalin 4 bayan an idar da sallar la'asar aka ɗaura auren Sadiq da Abulle bisa sadaki 100,000. Ɗaurin auren da ya samu halartar sama da rabin mazan ƙauyen. Sosai Isuwulla ke murna cikin fariya ya dinga nuna wa jama'a mijin 'yarsa. Haka suka ɗungumo suka dawo gida. Daidai lokacin da suka shigo Abulle ta farka daga bacci ta fito tana hamma. Idanunta ne ya haɗu da na Sadiq. Murmushi ta sakar masa tana cewa su Sharukan har da yawo aka fita. Sadiq ya jefa mata harara ita kuma ta taɓe baki ta ce oho dai. Mom ta dube ta ta ce Zainab an tashi? Gyaɗa kai ta yi ta ƙarasa kusa da ita da Hansatu ta ce wallahi sai dai ban jin ƙarfin jikina ayya. Zauna ki ci abinci sai ki yi sallah ki haɗiyi Panadol mu wuce cewar Mom. Gyaɗa kai Abula ta sannan ta wuce ɗaki sallah ta fara yi sannan ta zauna ta ci abinci plate guda ma bata iya cinyewa ba. Hansatu cike da mamaki ta ce Abulle daren fa duk naki ne. Dariya Mom ta ce ina za ta iya cinyewa dama dai jinki kawai ne. Gyaɗa kai Hansatu kawai ta yi ita dai mamaki ya cika ta. Dan bata san ‘yarta da sararawa abinci ba. Bayan ta ci Isuwulla da Hansatu suka sanar da ita auren da suka ɗaura mata. Wani uban ihu ta kurma ta faɗa jikin Sadiq cikin murna tana faɗin ashe dai zan auri mai kama da Sharukan nima. Mom girgiza kai tai tana mamakin yarintar Abulle. Sannan ta ce ke Zo ki zauna. Babu musu Abulle ta koma ta zauna tana ta ƙyafta wa Sadiq ido, shi kuma yana zabga mata harara. Misalin 5:30 suka fara haramar tafiya sannan. Wannan karan sosai Abulle ta ji kewar Hansatu har da ƙwallarta. Suka rabu suka kama hanyar komawa cikin gari. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.